Wanda nake so ka fahimta, wannan mutumin dattijo ne ya haife mu.
How are you, dear?
Lafiya ƙalau.
How comes?
I'm good. Ya hanya?
Alhamdulillah. Ina ta hanzarin na zo ne sauri na ganki. Wato amma kuma ina zuwa sai rai na ya ɓaci. Farko na fara da mai gadi. An kuma ina gamawa zan look at this, mutumin nan ya zo ya zauna ya ɓata min rai a gurin nan.
Baba, dama tare da su Hajiya ka shigo?
Yanzu muka zo, shi ne ce bari na zauna ɗan sha iska nan, su kuma sun shiga ta can ƙofar baya.
Baba, to amma ai ba su faɗa min tare kuka shigo ba.
Tare muka zo miki bazata. Sai kuma gashi ni aka ma bazata.
Baban nawa kake cewa tsoho?
Ai ba ma iya wannan ba. Wai kira na yake da ɗan maula. Wai ne ɗan maula a gidanki.
Shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba, shi ne.
Ɗan maula? Baban nawa kake cewa ɗan maula?
No, sweetheart. No.
Biggest scandal.
Eh? Sweetheart. Baba. Baba.
Baba, dan Allah ka gafarce ni, ka yi haƙuri. Duk waɗannan abubuwan da suka faru ni ce na janyo.
You fuck up.
Ah, Sadiqa, kake damu. Ba laifinki ba ne. It's not your fault. Kin ji?
Gafarce mu, baba. Babana. Baban baba, kamar aikin gafara. Wallahi tallahi ban san kai ba ne. Wallahi ban gane ka ba. Kuma maganar da ake sai yanzu nan da ta zo ka zo kuka haɗu sai ga kamar yadda ka san an tsaga da jini. Kamar aikin gafara, baba. Na yi subutan baki, ai aikin gafara, ya haƙuri.
Ni fa ɗan maula ne. Na zo maula ne gidanta.
Amma kai, Allah ya isa tsakanina da kai. Mahaifin nawa za ka wulaƙanta? Ka wulaƙanta zuciyata? Ban taɓa yin magana mai ƙarfi a kusa da ma mahaifina ba.
Ya haƙuri dai, ya haƙuri.
Haba masoyiyata, haba sun yi otawa. Shi min aikin gafara, ku yi min afuwa. Wallahi ina jin hauni ya hauni. Ban san baba ba ne. Da na san baba ne zan faɗi waɗannan mugan kalamai akan baba.
Haba Bashir, to ai ko ba mahaifina ba ne wannan yayi girman da zaka mutunta shi ka daraja shi. Ashe dama haka halinka yake, baka da hali mai kyau?
Sadiqa, ko kaɗan. Wannan wataƙila ma baya ganin girman iyayensa.
Haba baba, baba kakka ce haka, wallahi tallahi ni abin nan. Baba, kakka ce haka.
A yi haƙuri, a yi haƙuri. Wallahi ba halin shi ba ne. Mutum ne mai girmama na gaba. Kawai dai an samu akasi ne baba. A yi haƙuri, a yafe mishi. Ranki daɗe.
Wallahi ba zan yafe masa ba. Ba zan yafe mishi ba. Kuma wallahi har abada kowane ne ya ci mutuncin mahaifina ba zan taɓa yafe mishi ba.
A kina da gaskiya, kina da gaskiya, maganar mahaifi ai ba a wasa da shi.
Dama wannan waye ne shi? Na zaci ma'aikacinki ne.
Baba, ba ma'aikaci na ba ne ba. Shi ne mutumin da nake gaya maka cewa zan kawo shi ku gaisa.
A'a, ina ai zai yiwu ba.
Wallahi zai yiwu baba. Yarinyar nan ina son juna da ni da ita. Idan ka ce za ka datse soyayya da take tsakaninmu, zan iya shiga cikin wani hali. Ubangiji Allah ne ya haɗa mu. Na so ta ta so ni. In ka ce za ka shiga tsakani, za ka fito na fito da Ubangiji kenan.
Ban gane ka ya datsa aure ba. Yanzu nan zan sa a yi mun waje da ku dukan ku biyu.
Ranki daɗe, har da ni?
Har da kai. Har da kai, ai laifin da ya riga ya shafe ka.
A yi haƙuri. Ni wallahi babu ruwana. Hasali ma ni ne nake ta kwaɓan shi ina cewa ya haƙuri baba. Faɗa mata ba haka aka yi ba baba.
Haka ne, shi wannan ya fi wannan ɗan hankali. Amma dai kai.
Baba, baba. Baba, kai mun aikin gafara. Ka taimaka ni.
Me gadi?
Ka bani.
Me gadi?
Hajjaju.
Kana ina wai?
Ah, gani na.
Zo ki ji.
Kaga.
Na?
Kana ji? Ka fitar min da su. Ka fitar min da su daga cikin gidan nan. Kaga baba, mu je. Zo mu tafi.
Mu je mana. Ranka ya daɗe, mu je mana.
Haka za a yi?
Billahi lazi, idan ba za ku fita ta girma da arziki ba, wallahi zan ɗauko bulala.
Kai, Bash.
Na?
Kada ka tsaya mai disgracing kanmu a banza. Kada ka ɓata record ɗinka. Ka gama shekarunka a university, babu wanda ya taɓa dukanka. Wani gara ya zo ya dake ka akan matan da bata kai taka kana ta karya ba. Kada mu disgracing kanmu da mutuncinmu. Ka yi haƙuri kawai mu tafi, haka Allah ya kaddara.
Mu je. Maraga ne dai, mu je.
Eh, mu je, Bash.
Mu je mana.
Ba zai ba mu alfarma ko yaya? Mu dan warware magana da ita din ba tukunna.
Ai in gaya ma gaskiya, sai dai ku jira a waje.
Na?
Waje za ku jira. Mu je mana. Mu je mana.
La ilaha illallah.
Mu je.
Muhammadu Rasul. Haka ake yi.
Mu je mana.
Tura mana.
Ha to, ta za ka yi.
Tura mana Kura. Allah ka daina tura mutane Allah.
Malam, kar ka faɗa nan.
Allah mu je da Allah.
La ilaha illallah.
Me ne a ciki?
Muhammadu Rasulullah.
Mu je mana, kana kauce hanya, mu je nan. Nan za ka bi.
CEO.
Mu je mana.
Bash, respect yourself.
Na cuci kaina.
Sadiqa.
Na'am baba.
Ki kwantar da hankalinki. Kar ki samu damuwa. Na san ba laifinki ba ne. Ke ma ba san hakan za ta faru ba.
Wallahi baba, ban taɓa yin da na sani irin wanda na yi yau ba. Wai sanadiyya ta ce aka yi maka wulaƙanci. Wallahi ji nake kamar in sa a ɗaure min shi.
A'a, ki rabu da shi kawai, ƙyale shi ya je ya ƙarata da baƙin halinsa.
Wato yake da irin wannan mutum za ki aura? Ba hankalinki na ina ne har ya shiga rayuwarki?
Baba, ƙaddara ce kawai. Wallahi na yi tunanin yana da hankali. Ashe jikin ne kawai.
A'a. Haba Sadiqa. Idan ma auren kike so, ga manyan mutane nan masu hankali, don kuma yara yake so sa'annan ki ga yara na tsatsu, ‘yan manyan mutane masu hankali da sanin ya kamata.
Haka ne baba. Kuskure ne kuma insha Allahu ba za a sake ba.
Allah ya sa.
Wallahi abin ya mugun ɓata min rai. Duk da dai ba a gabana aka yi shi ba, amma na ji ba daɗi.
Ki haƙuri Umma. Ya riga ya wuce. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba.
Allah ya zaɓa miki nagari, Sadiqa. Amma shi wannan mutumin ki rabu da shi.
Har abada, har abada Abba.
Na cuci kaina kamar. Na ɓarar da gari na. Na rubuta komai. Me yasa wai baka hana ni ba lokacin? Duk abin da nake, me yasa baka hana ni ba? Haba Kamalu.
Bash, ya mana Bash, ya kake so in maka? Ka riga ka rikito da rumfan kafin ankara. Ba yadda ban yi ba, ina ta kuban ka kari. Zake sai sakan zance kake iri iri. Wato ni abin da na lura da kai tun daga lokacin da CEO ta ce tana son ka, daga lokacin gaba ɗaya kwakwalwanka ta juya, ka so ma raina mutane, hatta ni komawa kai kana kallo na kamar wani yaron ka yaron ka. Kana ga kana kira na your employee.
Yanzu dai ba wannan ba. Ba mai da ni agogo baya ba. Gyara ake nema yanzu. Ka koma, mu koma ciki mai maganar nan.
A'a.
Za ta CEO.
To, sako daga Hajiya, ta ce wallahi idan ba ku bar gurin nan ba, wallahi sai ta sa an ta kirawo 'yan sanda sun tattare ku, sun je sun kulle ku.
Bash, na shi mu tafi. Dan ni ba zan jure 'yan sanda su zo su jibge ni a banza ba, ka tashi mu.
Ka dai ji saƙon nan ko? Kai ma ka ji ko? A, na dai gaya muku.
Daure dan Allah, tashi mu tafi.
Kamani. Zuwa ba. La ilaha illallah. Amma da Jirani.
Daure, daure, daure.
Kamal.
Na?
Eh? Daga nan kai asibiti da ni.
Me za ka maki yi a asibiti?
Gaskiya ina jin sai an gwada jini na. Ko jini na ya hau. Jinin na ma ya hau.
Bash.
Ya ma hau.
Ka daure. This is not the end of the world. Ka daure mu.
Ka san wani abu? Wala gigin jijiya nake ji.
Daure, daure.
A jijiya nake ji.
Daure, daure broda, daure.
Jiri nake ji.
Daure, daure. Sorry.
La ilaha illallah.
Sorry, sorry.
La ilaha illallah.
Daure, daure.
La ilaha illallah.
Daure abokina, daure.
La ilaha illallah.
Daure abokina.
La ilaha illallah.
Kamar daure. Na'am.
Daure, daure. Daure abokina, daure. Daure abokina, daure. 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 Wallahi. Daure.
Wai in Kamal, abin da ke so in sani, me ya faru? Hatsari aka yi ne ko yaya?
Yaya, ba accident ba ne. To, saboda inda accident ne ma da sauƙi, saboda za a iya recovering.
Yaya.
Amma wannan abin da ya faru cannot be undo.
Yaya. Yaya. Sha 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 ne. Banza ne. Na ɓarar da komai. Na lalata abubuwan mafarki na. Abubuwa sun lalace.
Wai kai Kamal, ka ce mana ba haɗari, ya kamata ka gaya mana menene ya same ki.
Anti.
Na'am.
Zan maki nasiha. Kar ki wulaƙanta kowa. Bawa, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro, in kin gan shi ki girmama shi a kowane hali.
Bash, ga wannan maganin. Ka daure ka sha saboda za ka ɗan rage tension ɗin. Sai an jima, yaya.
To, mun ci. Kamal, kai ko kai ko shi, ku yi mana bayani mana. Ka ce ba hatsari ba ne, me ya faru?
Ah, zai maka bayani da kanshi. Sai an jima.
La ilaha illallah.
Bashir.
La ilaha illallah. Ya, anti, kin ji abin da nace ko? La ilaha illallah. Zan shiga ɗaki.
Za ka iya tashi?
Eh, ɗaki nan je in kwanta. Jiri nake ji.
A'a. Rike ka ne ko kuwa?
A'a, bashi. La ilaha illallah. Ni banza, na cuci kaina. Mafarki na gaba ɗaya ya rushe.
Yau Allah da kai nauyi gare ka, dan Allah Bashir, kana faɗo mu aka. Tashi, tashi. Wayo Allah kan wanda yaro.
Na ga samu, na ga rashi. Na ga samu, na ga la ilaha illallah. La wannan tashi daga bacci tukuna. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jamila?
La ilaha illallah.
Ke san na ashe nauyi ne shi haka?
Ai, ya kusa maka 2-0.
Na cuci kaina. La ilaha Wayo Allah na.
Ai wanda al'amarin ya fi. Billahi.
Wayo Allah na. Wayo. Wayo. Wayo.
Mu je gun yaran nan.
Wayo. Wayo. Ina kamar ne. Ina
Ya fita, ya fita, ya fita.
Ina. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kai. Kai.
An Jamila. A to bi bari in bi shi ba sai taushe shi a ciki ba.
Ba irin abin da ban mata ba. Na ba ta haƙuri. Na durƙusa. Na mata bayani, na nuna mata wannan kuskure ne. Amma wallahi ko saurara na ta ƙi ta yi. Ko sauraro na ta ƙi ta yi.
Eh to, wannan babu shakka kan wato ba ma kuskure ba ne, rashin hankali ne.
Asha, al'amari bai daɗi ba. Yanzu Bashir, so kake ka faɗa mana cewa wannan al'amari ya fasu?
Wallahi ban sani ba, anti. Wallahi ban sani ba. Amma kora ta yi mana, kora irin ta kare. Ga barazana ma ta ce in dai ma ban bar ƙofar gidansu ba, za ta kira jami'an tsaro a zuwa ɗauke muka baki ɗaya.
Wannan kuma ta yi daidai. Saboda ai ta haifu ta zama cikakkiyar ya mai kara 'yancin da kuma haƙƙin ubanta.
Yaya, dan Allah alfarma ɗaya nake nema. So nake a tada tawaga mai ƙarfi ta dattawa, manya-manyan mutane. A haɗa da limaman nan. Dan Allah a je a ba da baki, a ba su haƙuri. Su yi haƙuri. Su yi haƙuri dan Allah dan Annabi, kan maganar nan a ce a ruguza ta. Dan Allah dan Annabi su bari abin nan. Gaba ɗaya ni wallahi tallahi hope ɗina yana kan harkar nan. Gaba ɗaya, gaba ɗaya in aka yi haka an ruguza min lissafi, yaya.
A'a, gaskiya ni ba za ni ba. Fi sabilillahi ba zan je ba saboda Allah. Kai na ga alama so kake wato ni ma in je yadda aka yi muku ni ma a yi mana kenan ko abin da kake nema kenan.
Haba abban Mujahid, ai da ka dan gwada ko.
A'a, kan baki fara roƙona. Fi sabilillahi shi ya bata kuma shi zai je ya gyara. In ta yafe maka shi kenan. Ni na hakurin in dai har ta yafe maka to mu za mu je duk abin za a yi za a je a yi. Amma ka je ka wulaƙanta mata mahaifinta, ka wulaƙanta mata dattijo, kuma ka ce in aje a bani haƙuri? A'a.
Kaga Bashir, ni a shawarce, ka je ka samu mahaifinta, ka durƙusa, ka roƙe shi, ka yi mishi magiya. Zai mata magana. In Allah yadda zai mata magana, in ya mata magana na san za ku daidaita, tunda ka ce tana son ka aiko ba haka ba.
Wallahi tana sona. Tana sona sosai, Anti Jamila.
Tana son ka?
Tana sona yaya.
To shi kenan.
Tana sona.
To abin da za ka yi, zuwa za ka yi ka je ka yi ƙoƙari ka yi ta ba da haƙuri. Ka yi duku, ka yi birgima sosai a ƙasa. Mara toka ka dinga watsawa a kanka. Ka fahimta? Tunda kai ka dage sai ka yi auren jari. Eh?
Allah ya sa a dace, Bashir, Allah ba da nasara.
Amin.
Mutum sai kafafa kamar gidansa akwai iko. Allah nan ne ba.
Wai tsaya. In the first place ma, menene yasa kika ba da sunan shi? Wani kin san ni ya fi dacewa a ce na raka ki. Yanzu ba kya tunanin idan aka zo gurin da za a tsara bayanai da manya-manyan turanci, ya za a yi baba ya yi bayani? In magana ake ta Hausa, na sani cewa baba ya iya tsara zance daki-daki, amma magana ake ta turanci fa.
Yaya, rakiya ne fa kawai za a yi. Kuma ma sun nemi in ba da sunan ne saboda bin doka ta addini. Ko da mun je fa can ina ba wata magana zai yi ba. Sai dai kawai fa ya dinga raka ni guraren da za a je.
Still duk da haka ana ɗan buƙatar mutumin da yake da steez, yake da ɗan capacity. Kin gane, wanda yake da ɗan exposure, wanda zai samu suits masu kyau masu tsada da wasu shades masu zafi da za a buga ke kanki a kankaro miki mutuncinki. Amma kyau kya je ki ɗauki baba ku tafi Turai, ku je baba yana buga 'yar sharan shi da haɓar kada a Washington.
To wai ke na jima, tun da dai tafiyan nan ta yara ce, me zai hana ki je ki san duk yanda za ki yi ki sa a saka sunan yayanki? Shi kan shi fa baban naku idan ya ji ba wani abu zai ce akan haka ba.
Kawai kuɗi za ki cire ki bani in je in yi passport.
Ah, tsaya. Yaya, wai dama duk wannan abin da ake ma ba ma kama da ma passport?
Ke, ban san wulaƙanci. Ina na taɓa zuwa da zan yi passport? Kawai ba raka ki ne zan yi ba ne in kankaro miki mutunci.
Eh, saboda kai ka haife ta ko ka fi ni iko da ita ko? Eh?
Ah.
Ce dai ashe kana kusa dama malam.
Ai duk abin da kuke faɗa ina jin.
In ka ce.
Kai har kana cewa dare ne wai ni kake gaya wa cewa wai zan je ina yawo a Washington DC da rigan gargajiya da haɓar kada ko? To haka ɗin zani. Ai kai ka ɗauki kayan tura waɗannan ƙananan kaya a matsayin wata tsiya. Ni ban ɗauke su a bakin kawai ba wallahi. Kuma a haka ɗin da kayan gargajiyan zan shiga Washington DC in sun ga dama su koro ni.
Ah, baba, dan Allah ka taimake ni ka bari in yi tafiyar nan saboda ina buƙatan tafiyar nan desperately, saboda ya kamata a ce na tafi Turai, na je na ɗauki hotuna a wurare daban-daban. Sannan ni kaina zan ƙara ma CV na ƙarfi, rubuta cewa ni ma na je United States of America.
Ai kai Kamalu, tun tuntuni kai ya kamata ka taimaki kanka da kanka, amma ka ƙi. Duk hanyar da za a ɗora ka da za ka taimaki kanka an ɗora ka, amma ka ƙi. Yanzu ita ɗin dai da ka rena ma wayo ka kuma rena digirin nata kake ganin har naka yafi nata, yau gashi nan ita ɗin ce dai za ta tafi American da kake ta mafarki.
Baba, dan Allah ka janye daga maganar tafiyar nan, ka bar ni in ji dan Allah.
A'a, tafiya fa America da ni za a tafi. Da ni za a tafi, ba wai dan ina kwaɗayin in je ba, a'a, sai dan dai ina son in bi ƴata in je in sa idanu don in kare mutuncinta. Ya kai muddin wannan yarinya ta sake ta tafiyar nan da kai, to kuma ka ai zuban mata da mutunci za ka yi. Zuwa za ka yi ka je ka ta abubuwan da za su ja za su mata da mutunci.
Ba shi haka yi. Ya dai? Ya na ji kana magana kamar wani bebe. Eh? Ah, sorry, sorry, Bash, calm down. Ya haƙuri, ba damuwa. Za mu je ɗin. Za mu je kuma in Allah da za ta saurare mu.
Ai maka zarabar biskit a America?
Wai kai ba magana nake maka ba ne? Kamar sakatare, tun da ina ma magana muna tsaye a kanka, ko?
Eh, ina jin ku ai. Ina jin. Wannan sorry Bashir.
Ha? Kai? Sunanka bai kira ba.
Gatse gatse.
What a disrespect.
Ka san dama ita take bada komai. Yau wannan dama aka samu.
Ka je ka gaya mata ka ce ga nan na zo.
Ka yi haƙuri, Bashir. Hajiya ta bayar da doka akan idan ka zo kada a bari ka shiga. Kai asali ma ko a nan reception ta ce kar a bari ka tsaya. Kana zuwa da kai da wannan abokin naka a yi waje da ku.
Kai, ka tashi, ka kira waya ka haɗa su a waya su yi magana.
Ai yanzu ma tana kallon ku a CCTV. Ta ga kun zo. Saboda haka idan har ba ku bar nan ba, to ku sani komai zai iya faru.
Bash.
Na?
Ina zuwa.
Ina kuma za ka je?
Zan je, ka san yau aka ce zan karɓi appointment letter na, na so in je samu manajan yi magana ni da shi. I'll be back.
To.
Wannan ya fi ka dabara, kai ma da ka bi shi. Wallahi kar Hajiya ta sa awon gaba da kai. Dan yau Hajiya ta fusata, ba ta kallon wannan babbar riga taka da ka saka.
Wanki nauyin kawo muku shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
Yawwa, barka dai.
Barka.
Yawwa, ni ne wanda madam ɗin nan ta ce a bani aikin nan, a bani position mai gwaɓi sosai.
Kamal Musa.
Yes, ni ne, ni ne.
I do recognize you. This is your offer right here.
Okay.
Already an saka hannu, an gama komai.
Alhamdulillah.
Sai dai
Sai dai me kuma?
Madam ta ce a dakata.
Ban gane a dakata ba. Ya an riga an sa hannu a takarda an gama komai kuma ka ce an ce a dakata?
I don't know. Ka yi haƙuri ka ƙara jira. Idan ta ce a neme ka, you be called, za a kira ka, insha Allah.
A'a, mana. Ba Allah mai komin takarda ta in tafi.
In an baka sai me? It's no longer important. It's been cancelled and rejected. In an baka ba abin da za ta yi maka.
Amma wannan wani irin rayuwa ne wannan, dan girman Allah? Ina zuwa, bari in je in samu ita madam ɗin gaya mata.
Kwani dan Muhammadu Rasulullahi ki mun aikin gafara.
Ka ga da Allah, dakata, ka tashi daga gabana, ba na son ganin ka. Kai ka gani ko muryar ka fa ba na son in ji.
Haba baby. Haba su.
Kaga, stop calling me with that names. I don't like it. Ba na so.
Ranke daɗe. Ko a kirawo jami'an tsaro su gaba da wawa.
No, ƙyale shi.
Ki mun aikin gafara. Na yi kuskure ba.
Ranki daɗe. Dan girman Allah. Ina ki mana aikin gafara. Ki yi haƙuri, ki yafe mana. Wallahi ranki daɗe, ni dai ni ban faɗa wa mahaifinki wata magana. Ban gaya mishi mummunan magana ba, ban zage shi ba. Ranki daɗe, hasali ma ni nake hana shi faɗan wasu maganganun. Gashi nan, ki kira mahaifin naki ma ki tambaye shi, zai gaya miki wallahi.
Kaga, dama ni ban ce maka kayi min laifi ba. Laifin ɗan uwanka ne ya shafe ka. Saboda haka ku tashi ku ɓace min daga gani.
Ranki daɗe, yanzu nan na je karɓan takardar kama aiki sai aka ce min an yi withdraw. Shi da ta miki, ranki daɗe, dan girman Allah ki haƙuri ki yafe min, a bani aikin nan, ina da buƙatar shi.
Yes, ai withdrawing ɗinka. Ba za ka ci gaba da aiki a cikin kamfanin nan ba.
Laifin me na yi to?
Laifin ka shine laifin da ɗan uwanka ya je yayi. Kuma ba na son in ci gaba da ganin ka a cikin wannan masana'antar saboda ganin ka zai ci gaba da tuna min da wannan shashashan wanda ya je ya raina mahaifina.
Ranki daɗe, in dai dan wannan ne ba za ki sake gani na ba. Ranki daɗe, ki taimaka ki bani aikin nan. Idan ma na hango ki daga nesa sai in mazgai sun kuyi. Ranki daɗe, a taimaka a bani aikin.
Kaga, sakatare.
Ranki daɗe.
Idan ba su fita ba nan da minti 5 ka gaya min, zan kira in sa a fitar da su daga cikin gurin nan.
Ranki daɗe. Ranki daɗe. Wallahi ranki daɗe, san ki nake tsakani da Allah. Wallahi. Ni ne shi. Ba wani abu ne, ni ba magana da arziki ko kuɗi ko abin nan, saboda kirkinki, gaskiyarki, daraja iyaye da girmama su da kike, wallahi ne su suka ja.
To ai wannan dalilin ne ma yasa ka fita daga cikin raina, saboda rashin daraja iyayen da kai ne, ka wulaƙanta mahaifina shine dalili. In ba su fita ba nan da minti 5 ka kira ni.
Ranki daɗe.
Kai, ah, kai. Kai haƙuri mana. Malam, me haka? Haba da Allah. Tunda ta ce ku fita, ku fita, ku fita, to ka haƙura mana ka tashi ku fita. Kaga, kai abokinsa ne, ka kama hannunsa ku fita.
Wannan abin ina so ku ɗauke shi a matsayin kaddara. Wannan abin fa shine ya jawo shi da kansa ba. Idan ba dan wannan rashin hankalin da ka je ka yi ba, yanzu a kamfanin nan gabaki ɗaya kowa risina ma yake.
Wai kai ma ka ji labarin abin da ya faru ne?
Kwarai da gaske. Gabaki ɗayan mu kamfanin nan babu wanda bai san abin da ya faru ba. Kabiru direba shine ya zo da jaridar ya karanta mu kowa, saboda haka kowa ma ya sani. Ya kake magana kuma zaka faɗi? Bashi maga suma zai ko mutuwa zai bashi magani. Ki bashi magani.
Kira ambulance. Kira ambulance.
Sai dai a kira jami'an tsaro su fitar da shi.
Kai, sakatare, mijin hajiya ne wannan. Amma bash, ka san tun farko kai ka kwafsa ko? Tun farko ya kamata ne ka gaya mata gaskiya cewa already akwai wacce aka sa muku rana da ita, an muku baiko, bai kamata ka ɓoye ba.
Yanzu na haka me yake nufi kenan?
Ah, sai ta ganka da mutunci, ta tabbatar kai mai gaskiya ne, za ta ƙara ganinka da mutunci, ta ƙara girmama ka.
To yanzu me zan tsammani kenan yanzu?
Ah, to yanzu tunda abin ya riga kasance haka, ai sai ka gaya mata cewa tunda kai already you are engaged da wata yarinya, sai ka gaya mata cewa kawai gayan da kuka zo tare da shi, shi zai taking over tunda you guys share the same ideology.
Dama ai na san inda zaka je kenan. Na san manufarka kenan da abin da kake nufi. Ko? Tun da CEO ta kyallara ido ta ce tana sona, ga baki ɗaya hankalinka ya tashi, ka kasa kwantar da hankalinka kamar yadda kai mata.
Ha, ni dama maganar Hannatu ne bai bata min rai fa.
Ba wani magana Hannatu.
Serious wallahi maganar Hannatu ne. Saboda abin da kama Hannatu baka kyauta ba wallahi. Ni ina gani ma wallahi alhakin Hannatu ne ya kama mu gaba ɗayan mu aka kore mu, muka rasa aikin, muka rasa komai da ka barar mana duka.
Mai zagawa ruwan dare, mai zagawa ruwan dare, taka sanno ruwan dare, kar kai zamewa ruwan dare, in ka zaga ruwan dare.
Allah Allah ku tashi, Hajiya ta ce raka ku waje. Bismillah, tashi da Allah. Get off now, mu je da Allah.
Amma na rasa ta fa. Kamal, ina so ka raka ni gida.
Yanzu maka ina zuwa.
Akwai magana da nake so mu tattauna da yaya, wadda in ni na je ba zai fahimce ni ba. I want you to be my mouthpiece. Da kai kaga ka iya tsara magana da fidda zance. A rarrashe shi a yi magana nan ya fahimci abin da muke so.
To ni ban san me amfanin ka gaya musu ma waɗannan maganganun. Amma kai ban san me ka, amma ni wallahi ban ga amfanin gaya musu.
Yaya, shi rabo kamar tsuntsu ne, yau yana wannan bishiyan, gobe yana wannan bishiyan, har Allah kaɗai ya san bishiyar da zai yi sheƙa ya yi ƙwai har ya ƙyanƙyashe 'ya'ya.
Haka ne.
Sannan shi ɗan adam da kake gani a ajizi ne, tara yake bai cika 10 ba. Shi kuma laifi kowa yana iya laifi, amma tuba ne sai mai ƙarfin imani, sai mai ƙarfin zuciya.
Tabbas shi ma wannan haka ne. Amma Kamal, kai tsaye so da ke yi ka yi mun bayani na ina ka nufa ne, mai wace mace magana ke so fito ita ne.
To, ni ma abin da na gani kenan. Tun da sai kewaye kewaye suke. Ya kamata su zo su kai matsaya ku gaya mana abin da kuke so ku faɗa.
A yaya, kuskure dai Bashir ya aikata kuskure, kuma yana neman yafiya a yafe mishi, sannan a taimake shi wajen gyara kuskuren da ya aikata.
Naji, in dai maganar kuskure ne wannan ni na yafe.
Ita ma ta yafe, duk mun yafe. Amma ɓannar ita ce wace ɓanna? Wace ɓanna kuke magana?
Yaya. Maganan Hannatu shi ne muke so yaya a taimaka a mayar da sadakin da aka karɓo ɗin, kuma a ba ma kawun haƙuri ranar da aka sa za a ɗaura auren, kada a fasa, kada a ɗaga.
To, Allah mai iko. Kuma?
Eh, kin ji zancen kuwa. To waye zai mayar? Waye zai mayar? Kuma shi Bashir ɗin ne ya faɗa haka ya ce yana so a mayar?
Eh yaya, lallai shi zo da hakan, saboda yanzu haka Bashir da kake gani zuciyar shi ta kumbura, nema take ta fashe. Hannatu ce kaɗai za ta iya tarairayar shi a wannan halin da yake ciki.
Ikon Allah. To abin da nake so da ku, ni zan tashi in taka in tafi in je in mai da wai kuɗi ban ce ga wannan zance ga magana. Kawai kai dai Bashir ka tafi da abokinka wanda iya tsara magana. Ku je ku samu Hannatu, ku yi magana ku da ita. In ta yadda, wannan ni babu ruwana. Nan da nan zan je in maida wa kawo Habu kuɗi. Amma fa in bata yadda ba, ba wanda zai bar tilas. Babu ruwan. Amma ku za ku je da kan ku je ku yi mata magana.
A'a, yaya a taimaka dai a tafi gaba ɗaya a shiga maganar gaba ki ɗaya. Anti, ki nemi umarni a wurinsa ya baki dama ki je ki yi gaba ɗin kafin mu ƙaraso.
To, ni Bashir ai wannan ba wani abu ba ne ba. Idan har shi ya bani umarnin zuwa, ni a yanzu nan ma sai in ɗau mayafi na in je, ba wani abu ba ne wallahi.
Ayyuka maya ba wani abu ba ne. Ya ce wani a haɗu gaba ɗaya tafi yaƙi ne, yaƙi za ka ce a haɗu gaba ɗaya a tafi. Lokacin da kai ka je ka same ta ka gaya mata ka ce ba ka yi, ita Jamila ce ta je ta gaya mata ko yaya?
A'a yaya, ni ne.
Wannan mai sauƙi ne ai. Sai ka sake raka shi Kamal. Ku je ku sake tattaunawa a can gaba ɗaya tsakaninku.
Bashi, mu je waje mu ɗan tattauna.
Allah ya ba da sa'a. To, Allah ya ba da sa'a.
Ikon Allah. Allah sarki Bashir. Jibi har ya fara ramewa, duk jikin shi ya bai yayi sanyi.
Kai da Allah Jamila, rabu da shi kin ji. Shakenci ne kawai na yan duniya.
Ko?
Alkuran shakenci ne, rabu da shi.
Ikon Allah. Wallahi ni har ya bani tausayi.
Dan Allah shi ki rabu da shi.
Kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
So ina ga abin da zai faru. Kawai ka shirya an jima ɗin kawai sai mu je.
Kamal, ba za ta yadda ba.
Mu gwada dai. Saboda da dukkanin alamu Hannatu za ta yi sauƙin kai.
Thank you for the concern. You are such a wonderful and trustworthy friend. Duk wanda ya rasa amini aboki kamar ka yayi asara. Kai aboki nagari ne a gare ni. Kuma ina jajantawa tare da ba da haƙuri. Gashi ka rasa aikinka ta dalili na.
Kar ka damu. Possibly ai future ɗin ba a nan yake ba. So ba damuwa ba ne, are you worth it?
Gaskiya. Allah ya fito da wani.
Amin na.
Baba, wannan ce jakakka, wannan kuma tawa.
To alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Amin.
Ikon Allah. Malam a Amurka.
Duk albarkacin Najima ba? Wallahi. To.
Wai dan Allah, Allah baba, wai wani irin rashin sa'a ne da mu ne? Duk lokacin da muke neman wani abu na arziki, sai abin ya taho gadan-gadan kawai kuma sai ya juya ya koma ya juya mana ba.
To, wani abin ne tun karo ka na arziki kuma ya juya da baya?
Wannan aikin mana da muke nema mun sake bararwa kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya, ya aka yi haka?
Wallahi wannan katobarar da Bashir ya je yi shine gaba ɗaya nima abin ya shafe ni, ta ce gaba ɗayan mu mu tafi kawai, ta fasa ba mu aikin.
Ta yi min daidai.
Akan me to? Ni ba fa ni na yi abin nan ba fa.
Amma ai abokinka ne. Tare kuka je wurin ta.
Anya anya yaron nan ba sai na kai shi wurin wani malamin ba ya duba mana lamarin yaron nan. Malam, yaron nan ina tunanin fa akwai jifa tare da shi.
To me za a jefa a nan? Wa zai jefe shi? In jifa ne da ya ga jifa me yasa bai duka ba? Ai shi wannan bai da abin da za in ma jifan ne shi ya jefi kansa wallahi.
Broda, wallahi ni abu ɗaya. Me zai hana idan muka je muka dawo daga tafiyan nan da Abba? Inda ta ce za ta baka 500K ɗinta, kuma kai ma ga taka. Sai mu zauna ni da kai mu yi tunani akan business ɗin da zaka fara. Tunda dai aikin gwamnatin nan ya ƙi samuwa.
A'a. Ya dai ƙi aikin gwamnati. Aikin gwamnati ai ya samu. Shi ne dai ya ƙi. Ya tsaya da ruwan ido da zaɓi da waye-waye, yau gashi mai digiri. Yanzu digirin nasa ya zuwa yanzu idan yana har na san ya mai expire.
Baba, ai digiri baya expire.
To za ki haɗa shi da irin naku ne ga ku kannansa na baya bayan nan irin ki ganzu iri kamar ki yanzu. Kun je daga baya bayan nan har kun yo karatun nan kun zo kowanne ya samu aikin da zai yi, wani ma ya kama kasuwanci. Ki haɗa da irin wannan digiri da ni ba san shekara na wanta shekara ma da yi.
Baba, shi ma ai sana'ar zai fara yi. Ko gwanjo ne ba sai ka fara siyarwa ba?
Ke? Wani irin magana ki gaya mu? Ni ne zan sayar da gwanjo? Ke? Zan sassaɓa miki ma. Zan sassaɓa miki. Kar ki rena ni mana. Saboda kin ga ina ɗaga miki kafa. Wato kin ga saboda baba yana bin bayan ki shine za ki gaya min magana. Ki ba hankali fa ke, idan kun dawo din ma kuɗin naki bana so, ki riƙe kuɗin ki kawai. Ni ne za ki ce in sayar da gwanjo? Bana so. Kan kuɗin naki ba naki ga min ni ne zan sayar da gwanjo?
Ba shi haƙuri.
Allah Ubangiji ya baka haƙuri, ni fa ban faɗi wannan abin da saboda ka jawo shi ba.
Shi kenan, tafiya ce dai kuma ba za a yi da kai ba. Ko Amerika za mu je. Kin tsare da idanu.
Malam, sai ka ce wani abokin wasanka.
To amma gaskiya a gaya masa, ba za a gaya mashi gaskiya ba dan gwaninki ne?
Wala tun ɗazu kira na yake ta yi. Miss call sun fi 10, Umma.
Me zai gaya miki kuma?
Sai Allah.
Ko da yake idan ya ƙara kira ki ɗauka ki ji, ki ɗaga.
Umma, ki ƙyale shi kawai. Ban san me zai faɗa man ba. Ya ƙyale ni. In ba so yake sake zubar min da hawaye ba.
Ban da abinki Hannatu, ai ko babu zancen auratayya da akwai na zumunci ko ki ɗaga ɗin ba komai.
Ya aiko sako. Wai yana bakin ƙofar gida na fito yana son ganina.
Yana bakin ƙofar gida.
Eh wallahi.
Kyau. To gidan baƙonsa ne?
Ba zan ɓoye ma ban yi wallahi gaba na faɗuwa yake yi.
Amma dai shi ne. Mu buga ɗin ko kuma bismillah buga musu.
Ga mu sami yaro da Allah mu sami yaro da mu tura ku.
Oh. Ah. Kawu.
Ahmad.
Barka da rana.
Barkan ku.
Na gaji.
Lafiya alhamdulillah.
Ashe ana ciki.
A ina ciki yayi.
Alhamdulillah.
Lafiya dai ku?
Lafiya lau kawai dai ziyara ne. Ziyara ce.
To madalla. Ina jin dai katin ɗaurin auren ne kuka kawo mana ko?
A dama ya Ahmad ya kira ka ne?
Bai kira ni ba.
Dama dai mun zo ne da Bashir mu ba da haƙuri akan abin da ya faru. Tabbas ya yi ƙuruciya a abin da ya aikata, amma kuma ya gane cewa ya yi kuskure. Shi ne muka zo domin mu ba da haƙuri akan irin halaccin da aka mishi, amma shi ƙuruciya dai ta sa kuma ya nemi ya abin da ba shi ne ba.
Amma ba. Wato haƙuri kuka zo ku baya. Kai madalla, amma na ji daɗi tunda kuka zo ku ba da haƙuri. Sannan ku. Amma shi ya ce fa baya son Hannatu ya ga wacce ta fita. Yanzu kuma ya zo ba da haƙuri.
Duk da haka ai ya gane cewa abin da ya aikata kuskure ya aikata.
To.
Sannan ya zauna ya yi kuka sosai, ya yi kuka da hawayen shi.
Madalla.
Ya gane cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Shi ne muka dawo dai saboda dai mu dai ba da haƙuri a samu a sasanta a ɗaura auren nasu da Hannatu.
To amma ai sai ku shiga ku gaisa. Inda Hannatu za ku aura ba ni ba. Ku shiga, tana ciki Hannatu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai sai ku je ku daidaita da ita.
Insha Allah. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Wai tsoron me yake ji? Ya shigo mana.
Idan ma ya shigo ba zan gan shi ba Umma, sai dai ya gaishe ki ke kaɗai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.